Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Masakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke da arewacin Najeriya a jika ko kuma a zuci. Ko yaushe muka yi ƙoƙarin kawo ci gaba ko akasin haka da ya shafi arewacin Najeriya da zimmar samu maslaha. Yau shirinmu na Ranar Wanka za mu diba wata matsala ce da muka ganin tana sha ma arewacin Najeriya kai. Wannan matsala kuma ita ce ta matsalar mace-macen mata masu ciki a arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saba, mun gayyato wani ƙwararren wanda kuma ya yi bincike mai zurfi akan wannan matsala. Amma dai kafin in gwada muku shi, bari mu yi da muka saba, mu je mu ji tambayar 'yan arewacin Najeriya ita wannan matsala ta mace-mace na mata masu ciki a arewacin Najeriya, me suke ganin ke kawo shi?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, Ranar wanka.
Ranar wanka.
Wato abin da ke faruwa a ƙauye, mata idan suka samu juna biyu babu isa kulawa. Kulawa ta mi ta zuwa awo a duba su a ga suna da lafiya, in ɗan na daidai a gyara, in ba daidai yake mu a gaya musu.
Abubuwan da ke kawo mace-macen mata masu juna biyu wajen haihuwa shine ba su zuwa asibiti ko kuma su zo asibiti makare.
Haraka da ta shahi haraka ta ilimin zamani, gaskiya akwai karancinta a arewacin Najeriya. Mutanenmu wasu ba su yarda da zuwa asibiti ba, saboda ba ilimin bai kawo gare su sosai ba. Suna ganin kamar a'a, wannan al'ada da ake bisa gare ta can da bisa gare ta za a ci gaba da tafiya.
Matanmu na arewa, ko in ce matanmu da ke zanne karkara ko karkarin ne, to gaskiya ba su cika zuwa asibiti wajen yin awo ba. Shi abu na farko, ga mace ƙarshen ta ma kila ta yi karatun sakandare, amma daga bakin sakandaren sai ta yi aure, kuma kila mijinta bai ma sakandaren ba, kuma kila ma in ba ba a garin su ma akwai asibiti, amma sai a jahilci asibitin, a bata wata manufa ko wani tunani daban wanda aka iya ganin kamar in aka zo asibiti akwai matsala.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, Ranar wanka.
Ranar wanka.
To madalla. To kamar yadda muka alƙawari, yau wato na gayyato wani ƙwararre wanda kuma ya yi bincike sosai akan wannan matsala. Yau muna tare da bakuncin Profesa Yusuf Adamu, wanda ke sashen labarin ƙasa a Jami'ar Bayero da ke garin Kano. Profesa, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyin cibi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Profesa, kai shehun malami ne akan labarin ƙasa, amma kuma bincike na ya nuna cewa ka yi bincike mai zurfi a wannan matsala da muke son mu tattauna da kai a yau, wato ita ce ta mace-macen wato mata masu ciki a arewacin Najeriya. Tun farko, matsayinka na shehun malami, zan so idan aka ce mace-macen mata masu ciki, shin ainihi me muke nufi?
To, ƙila da farko dai in ɗan ƙara, dan na san jama'a dama suna so su ce me labarin ƙasa. To, abin da ake nufi geography, geography department. Kuma da yawa ƙila za su yi mamaki me ya haɗa wanda yake geography da nazarin mace-macen mata masu ciki. To, ni na ƙware ne a fannin lafiya, wanda abin da ake cewa medical geography. Kuma Na yi bincike kamar yadda ya faɗa mai zurfi akan lafiyar mata da kuma mace-macen mata masu ciki. Idan aka ce mutuwar mace mai ciki, abinda ƙungiyar lafiya ta duniya ta bayar, wanda kusan mafi yawanci a nazari shi ake amfani da shi, shine mutuwar macen da ta ɗauki ciki, watan daga lokacin da mace ta ɗauki ciki har zuwa kwana 42 bayan ta haihu. To duk macen da ta mutu a wannan lokacin saboda wani abu da ya shafi cikin nata ko haihuwa ko kuma jiɓince shi, za a ce mace mai ciki ta mutu. Sannan an kasa mutuwar zuwa gida biyu. Akwai da suke cewa mutuwar mace mai ciki ta kai tsaye, wanda abin ya shafi ciki ne kai tsaye. Misali, kaga idan mace mai ciki ta sami jijjiga misali, ko ta sami ɓarkewar jini, ko ta sami zubewar ciki, ko ta sami ta haihu mabiyiya ta ƙi faɗowa, ko ta sami mahaifarta ta fashe, ko ta sami wata cuta misali wadda za ta shige ta saboda ƙila wasu al'adu da ake bayan mace ta haihu ko kuma wajen karɓar haihuwa. To duk wannan ana cewa mutuwa ce ta kai tsaye saboda ta shafi cikin. Idan ba cikin ba za a yi irin wannan mutuwar ba.
Eh, gaskiya.
Ana kuma samun mutuwa ta wadda ba ta kai tsaye ba. Misali, mace tana da ciki sai ta gamu da malaria. To kaga in ta tashi, saboda duk lokacin da mace ta ɗauki ciki, kamar garkuwar jikinta takan yi Rage, takan yi rauni.
Yakan rage.
To duk wata cuta da ta shigo ta samu mace mai ciki, to za ta iya halaka ta kai tsaye, kamar malaria, kamar rashin jini, kamar cutar tarin fuka da dai sauran cututtukoki daban-daban. To duk wa'annan ana haɗa su a matsayin abin da ke jawo mace-mace.
To, shehu malami,
Na'am.
Kaji abin da muke son mu tattauna. Shin wai ya girman wannan matsala idan aka kwatanta ta da sauran sassan duniya? Wato girmanta, faɗinta da ya shafi arewacin Najeriya.
To gaskiya wannan babbar matsala ce, domin tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake aunawa a maganin ko ƙasa ta ci gaba ko bata ci gaba ba. Kuma a ƙididdiga ta nuna cewa a duniya dai cikin inda mata masu ciki suke mutuwa, a Najeriya tana cikin gaba-gaba, ba ta wuce ta biyu zuwa ta uku ba. Indiya kusan ita ce ta farko inda mata suka fi mutuwa. Amma idan ka duba yawan mutanen da ke Indiya ma, wanda sun haura biliyan 1, mu kuma har yanzu ana tunanin ƙila sun kai 150, miliyan 150 zuwa 200, za ga ai babban matsala ce a wajen mu. Sannan wannan ya kuma nuna cewa ɗaukar ciki a Najeriya abu ne mai matuƙar hatsari. Domin kaga ko al'adar Bahaushe cewa ake mace mai ciki ƙafarta ɗaya na duniya, ɗaya tana lahira.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa Bahaushe yake yin barka in mace ta haihu a ce an je barka.
Gaskiya.
Ita wannan barkar da ake zuwa Yauwa, barka da arziki.
Wato barka da bata mutu ba. Subhanallah.
Yauwa. To matsala ce ta daɗe. To abinda bincike ya nuna, kamar hatsarin mutuwa don mace ta ɗauki ciki, misali a Afirka, ɗaya daga cikin kowace tsakanin mace 16, 16 da ta yi ciki, to ɗaya za ta iya mutuwa cikin mata 16. Amma in ka duba da ƙasashen da suka samu ci gaba, sai ƙila wajen mace 3,000 ko 5,000 ta yi ciki, sannan a samu ƙwaya ɗaya ta mutu. Amma mu a Afirka sannan cikin 16 za a iya samun guda ta mutu.
Uku sannan ƙwaya guda. Nan kuma 16 ana iya samun guda. Lalle matsala ta girma.
Yauwa, to shi yasa aka damu matuƙa game da wannan, domin ita haihuwa akan yi an ce ba don haihuwa ba da iri ya ƙare.
Da iri ya ƙare.
Haihuwa ciki ba rashin lafiya ba ne. Sannan kuma haihuwa abu ce wanda a ko'ina a duniya ake murna. Aka ce mace ta samu ciki, ana murna ta samu ciki, kuma ana murna in ta haihu.
Gaskiya ne.
Akwai wani bincike da muka yi taɓa yi a shekarun baya, inda misali a jihar Kano ma a wannan lokacin, tsakanin 1990 zuwa 1999, Aƙalla ga kowace mata ga 100,000 da suka samu ciki, aƙalla 2,420 suna mutuwa.
Subhanallah.
To in ka zo jihar Kano ma, ka duba ɓangaren wani irin su Gwarzo ɗin nan, wajen mata 4,000 ne suke mutuwa.
Subhanallah.
So babban matsala ce, dan da yawa ma wasu in an gani, in an gaya musu, sai su ga abin kamar ma ba haka ma zai faru, Kamar ba gaske ba ne.
Kamar ba gaskiya.
To gaskiya arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma kamar nan ɓangaren mu, akan samu wannan mace-macen da yawa. Yanzu kuma a arewa maso gabas, musamman saboda halin da ake ciki ma na rashin tsaro, su ma abin ya ƙara ta'azzara. Saboda haka babban matsala ce matuƙa. Shi yasa kusan duniya gaba ɗaya ake sa ido akan me yake faruwa a Najeriya akan wannan matsala.
To wai Professor, waɗanne irin ababe ne ke haddasa wannan matsala ta mace-macen mata masu ciki?
To, mafi yawancin an zo bayani akan wannan akan duba abubuwa biyu. Na farko akan duba ɓangaren harkar lafiya, harkar wanda da irin cututtuka ne suke samuwa ko rashin lafiya da mata masu ciki suke yawan mutuwa a kai. Bincike ya nuna na farko a shekarun baya kuma har yanzu ma dai akwai abin da ake cewa ciwon jijjiga. Wato shi ciwon jijjiga ciwo ne wanda ya shafi hawan jini. Masana dai har yanzu ba san me yake kawo shi ba. Ana ce mai eclampsia. Akwai eclampsia, akwai pre-eclampsia, amma dai ya shafi wannan. Ya shafi hawan jini amma ba a san me ya kawo shi ba. Amma mafi yawanci in mata na da ciki sukan samu hawan jini. Za a ga wani lokaci idon sawunsu yana kumbura, wanda yake nuna akwai matsala. To wannan idan ba sa zuwa asibiti shine zai jawo su sami ciwon jijjiga. Idan ciwon jijjigan nan ya zo, kusan duk wani wata gujiyar jiki, misali organs na jiki, sai su daina aiki. To shi za ga misali a binciken da muka yi a Kano, da kowane mata 10 da suka mutu, guda uku wannan ne yake kashe su. To akwai kuma ɓarkewar jini.
Waɗanda suka mutu da juna biyu ko?
Yau da juna biyu, yauwa, wanda suka da juna biyu. Cikin 10 za ga guda uku akalla Wannan ciwon jijjiga ne yake.
wannan jijjiga. Gaskiya ne.
Yanzu misali in ka je asibitin Murtala za ga akwai wanda ke cewa ɗakin duhu. To duk wanda ta shiga nan sai wanda Allah ya fitar.
Subhanallah.
To shi ne ɗaya daga cikin, musamman dai a nan arewa maso yamma da arewa maso gabas, shi ya fi zama matsala. Akwai kuma ɓarkewar jini. Ɓarkewar jinin nan lokacin ana da ciki, kafin haihuwa ko kuma bayan an haihu. Idan mace ta haihu za ta ɗan rasa jini, amma akwai yawan da in ya kai zai iya jawo Mace-mace.
Za a samu matsala.
Akwai abin da suke cewa yaɗuwar cuta ko sepsis, wanda wannan shi kuma abin da kan faru idan misali mace ta zo haihuwa, wajen karɓar haihuwa idan babu tsafta, ƙwayoyin cuta za su iya shiga Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke kashe mata masu juna biyu.
Za su shiga.
Akwai idan mace ta haihu, idan mahaifa ko mabiya bata fito ba, wannan shi ma zai iya jawo ɓarkewar jini. Akan samu kuma kamar zubar da jini ko ɓari ko zubar da ciki. Zubar da ciki musamman tunda kaga a ƙasar nan dai ba a yarda a zubar da ciki.
Eh, gaskiya.
To wani lokaci ana bin hanyoyin da ba su dace ba, wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wannan. To amma wannan ta ɓangaren lafiya kenan. Amma bincike ya nuna cewa abin da yake kawo mutuwar mata masu ciki mafi muhimmanci shine makara da ake yi wajen neman magani. An yi bincike da dama a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. An gano cewa akan sami makara, ba a ɗaukan matakin da ya dace a lokacin da ya dace. Akwai tana faruwa ne a hawa-hawa uku. Kashi na farko, daga ma gida kafin ma a yarda cewa mace tana da matsala, har ma a ce ya kamata a je asibiti. Mafi yawancin mata da mazansu ba san alamun da in sun gani za su iya gane cewa akwai matsala ba. Wasu tunda ba su ba zuwa awo suke ba.
Gaskiya ne.
Na sha idan ina koyar da ɗalibai na 'yan jami'a in tambaye su wanda ba su yi aure ba, in tambaye su ya maganar idan mace na naƙuda, akwai doguwar naƙuda, akwai gajeriyar naƙuda, shi ma yana kashe mata da yawa.
Me ya kamata, awa nawa ya kamata mace ta yi, ba su sani ba. Wane ne alamun da za su cewa mace tana buƙatar taimako? Duk yara ne 'yan jami'a sun girma ba su sani ba.
Ba su ko sani ba. Su ma Jami'an ma kenan.
Kuma aure za su yi. Yauwa, to kai magana ma wanda ba a makaranta yake ba.
Waɗanda ba su je
To sannan kuma ana duba abubuwa da yawa. Misali, in za a je asibiti sai an kashe kuɗi, sai an biya kuɗin mota, sai an kashe kuɗi, sai abubuwa da yawa.
To tattalin arziki ya shiga.
Da tattalin arziki yau. Sannan wani lokaci kuma ana ganin a kila ga hanya da ake bi ta gargajiya yadda ake yi. To duk wannan kafin ma a yadda ma cewa kai a je asibiti ma a nemi magani. To wannan matsalar ta farko yau, har da shafi da al'adu da tattalin arziki.
Tabi'u Da al'ada.
To sannan abu na biyu, idan bayan an yarda cewa to shikenan mun yadda za mu je asibiti, to daga gida kuma zuwa asibiti, to shi ma wannan matsala ce babba.
Wani tarnaƙi shi ma.
Yauwa, domin dama dama a birane, amma ko a birane akwai matsaloli. Idan yanzu misali mata kana da ciki, ka zo za ka kai ta asibiti, baka da mota, kafin ka samu wanda zai ɗauke ta, in ka tsaya ɗan tasi ko ɗan bas ko ɗan adaidaita sahu, sai ce ai za a ɓata masa mota, kar ta yawa a mota ta ɓata masa mota da jini. To a ƙauyuka kuma wasu hanyoyi babu hanyoyi, babu abin hawa. Akwai ƙauyukan da za ka je, akwai ƙauyukan da na taɓa nazari a kansu, so ɗaya mota take shiga a sati.
So ɗaya.
So ɗaya.
To kaga duk abin da ya faru cikin waɗannan kwana 6 Ba mota.
Kwana 6. Kuma wannan motar ma take ta kasuwa ce, ba lallai ne a samu ma ta yadda ta ɗauki mara lafiya ba. Da haka wani lokaci sai an ɗauki mata ko a kan jaki ko a kan babur ko a sa ta a kan keken jaki haka har a je bakin babban titi, a nan kuma a jira kafin a samu na ma a je asibiti. To wannan ma hanya mata suna mutuwa da yawa.
Gaskiya.
Abu na uku kuma, idan aka je asibiti, akwai ƙananan asibitoci, akwai manyan asibitoci. Wanda baya zuwa asibiti, matar da bata zuwa awo, ta je asibiti da mijinta ƙauya, ba san ma ina za su ba.
Sai inda za a fara.
Kafin ma su gano ma ya ma za su je su karɓi kati, An samu wannan dalilin.
An samu delay.
Sannan in an je, kafin a karɓi kati har a kai su inda za a kai su, in an je asibitin, su kansu ma'aikatan, yadda muke fama da ƙarancin ma'aikata a Najeriya, ai banda ma ba sa taimaka.
Shi ma wani tsari. Wani ba sa taimaka.
Abin da ke faruwa shine ma'aikatan da ke da su a asibiti ɗan kaɗan ne. Yanzu misali za ka zo ka iske maternity ana yana da gado 40, tana da ma'aikata ƙwaya biyu ko uku suna aiki a lokacin. Wannan tana yunƙuri, wannan tana yunƙuri, wajen wa za a je?
Kuma kila ma'aikata kamar ka ce guda ta.
Eh.
Ko biyu.
Ko biyu ko uku, ba su da yawa.
Gaskiya ne.
To wannan shi ma kan jawo, in kuma abu ya gagara, kila su nasu wanda kusan su ne kullum suke wajen mara lafiya, sai an je an nemo likita. Wani lokaci kafin a samo likita ya zo, shi ma ya duba ya ce ai kaza kaza za a yi, kila a ce sai an yi aiki, ka koma gida sai ka ba da kuɗi kaza.
Sai ka tai ka Ka taho shirye ba.
Ka kai kuma ba ka da wannan kuɗin. Yauwa, kafin ka koma gida ka samu wannan kuɗin ka dawo, duk wannan sai ga mata suna mutuwa.
Gaskiya.
To abu ne mai matuƙar faɗi, amma wa'annan suna ɗaya daga ciki. To ɗaya kuma da abin da aka gano da ya shafi wannan shine rashin zuwa awo. Ya kamata a ce idan mace tana da ciki ta je awo. Amfanin zuwa awo shine a duba lafiyarta, idan ana ganin tana da wasu alamun abubuwa za su iya tasowa, a ɗauki mataki da wuri.
Gaskiya ne.
Idan ba a ɗauki mataki da wuri ba, za a iya samun matsala. Yanzu misali, akwai macen da an san ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
Ita saboda matsala.
Yau kaga misali, idan tsawon mace, sai idan tana da tsawo, ta fi sauƙin haihuwa akan wanda ba ta da tsawo. Misali kuma girman kwankwason su shi ma yana nuna.
shi
Akwai abubuwa da yawa, ko kuma a ga alamun hawan jini ko wani abu, ana iya ɗaukar mataki a kai. To idan ba a zuwa ba za a sani ba. To sannan idan an zo haihuwa, akwai abin da ungozoma ta gida za ta iya, ko kuma yan uwa da suke karɓar haihuwa.
Gaskiya.
Akwai wanda kuma ba za su iya ba, ya fi ƙarfin su, sai an tafi asibiti.
Gaskiya ne.
To wani lokaci ma in mace ba ta zuwa, in ta je sai an ta mata wulaƙanci kafin a karɓe ta, sai saboda ba ta zuwa.
Gara wasu ma ta biya
Yawwa, ai ta faɗa a ce me yasa ba kya zuwa awo?
Maimakon ai sauri tunda matsala ta taho.
Yawwa, ba laifin ba ne. Yawwa. To another wata matsala kuma, shi kanshi in ka je awon, shin ana samun abin da ya kamata a samu? Idan mace ta je awo zuwan farko, akwai abubuwa jeri jeri da ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a auna kaza, a auna kaza kafin a ce ta tafi.
Sannan zuwa na biyu, na uku, na huɗu haka. To amma lokaci in ka je asibitin ma ba a su kansu ma'aikatan ba sa iya. Ka je asibiti, mata guda 200 sun zo.
Subhanallah.
Nurses ko midwives, ungozoma guda uku ko guda huɗu.
Kila.
Abin auna jini, abin auna hawan jini, sai ɗin ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu.
Babu kayan aiki.
Ba kayan aiki. To yaushe mutum nawa za su iya yi wa? Kuma wannan ka duba, cikin rashin sa'a har a asibitocin kuɗi.
Gaskiya.
Yanzu mafi yawancin asibitocin kuɗi za ka je a ce to za ka biya 20,000 ko masu 100,000, 80,000. Idan mace ta zo, sai ta ɗauki ƙwayar folic acid da Chemiron, sai a bayar a ce a je a sha. Amma duk wannan gwaje-gwajen da ake ba a yi. To kaga duk wannan yana ƙara jawo matsala. Ya kasance in ma an je asibitin ba a samun abin da ya kamata. To balle wanda shi bai je asibiti ba. To wasu kuma gaba ɗaya ma ba sa zuwa.
Subhanallah.
Miji ya hana. Abubuwa dai da yawa ne sukan.
Wato, Farfesa, ga matsalar da faɗi, sannan ga matsalolin da ba a san wanda za a sha ba. Ga ta da girma, amma kuma abubuwan da ka tahowa suna da baibiya ga cin nasarar abubuwan nan su ma suna da yawa. To, Farfesa, na tabbata ka yi dogon bincike don mun ji irin bayaninka. Nan ba mu da dogon lokaci. Za mu so mu san misali waɗannan matsaloli, girman wannan matsala. Shin wai ya za a yi a ɗan rage wannan matsala a arewacin Najeriya?
To, abubuwa da yawa. Na farko dai akwai matsaloli da duk mun sani, mun faɗi wasu daga ciki. Kuma a gaskiya ba za a ce ba a hoɓɓasa ba. Ko gwamnatoci suna hoɓɓasa. Yanzu misali gwamnatocin Arewa akwai lokacin da suka zo suka ce to an gaya musu ga yawan mace-macen da ake yi, suna so suka ƙirƙiro da shiri na cewa za a rinƙa yin awo da haihuwa kyauta da kuma kula da jarirai. To amma matsalar sa mafi yawanci kawai an faɗa da baki ne, gwamna ne kawai zai je taro ya ce kaza, babu wani abu a rubuce Yawwa, wanda zai tabbatar da wannan.
Sha iska ya faɗi.
Sannan kuma lokaci ba a kawo isassun kayan aiki. Ko da matan sun zo asibitin ba a samun isassun kayan aiki. To gwamnatoci suna da iya abin da suke yi, amma dai abin da suke yi bai isa ba.
Gaskiya.
Sannan akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kusan da dama yanzu ma aiki da ake harkar lafiya za ga wanda ya shafi wannan ne. Matsala kan wani lokaci su waɗanda suke harkar lafiya, duk da cewa sun damu da lafiyar mata masu ciki, hankalinsu ya komawa ne akan tsarin iyali. Sun fi mai da hankali akan wannan fiye da harkar ita lafiyar macen, a ceci macen lafiyarta da sauransu. Hankalinsu ya mai da in ma an yi ɗin to ƙarshe da a ce dai tsarin iyali. To akwai wannan matsala kuma wanda ita ma matsala ce da ya kamata ce gwamnatocin mu sun lura, su ma sun shigo sun sa ido a kai. Na uku kuma akwai matsala wadda ta shafi bincike. Ita harkar lafiya a halin da muke ciki yanzu ta fi ƙarfin likita wanda yake asibiti. Harka ce da take buƙatar kowa. Yanzu misali in kana so ka duba lafiyar mata ko mace mata masu ciki, shi likita aikin shi idan mace ta zo hannun shi.
Gaskiya ne.
Amma kafin mace ta zo hannun shi akwai masana ɓangare daban-daban waɗanda ake buƙatar a rinka haɗa kai gaba ɗaya ana bincike. Yanzu wanda ya karanta Hausa misali, kana buƙatar shi. Domin sai ka san misali mu a nan ai da Hausa za ka yi wa mutum magana, ka tambaye ta me ya same ta da kaza da kaza.
Ƙwarai da gaske.
Idan baka san kalmomin da za ka yi amfani da su ka yi magana da ita ba, sai ka Yawwa, ka fahimta.
fahimta ba. Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka ana buƙatar na farko ya kasance a sami alaƙa mai ƙarfi tsakanin masu bincike da gwamnati. Mu da muke jami'o'i muke gabatar da bincike kowane lokaci, mafi yawanci idan mun yi, ni na sha gwada idan na aiki misali a Kano, duk aikin da ne aka buga sai na je na kai wa gwamnati. To amma Yau in na kai, wala wani lokaci sai a shekara ɗaya biyu ba a ce ma an gani, wani ma ba ma a rubuta ma a ce an gani ba.
Ta gani.
Saboda kullum akwai suna ganin wai kai malamin jami'a ne, nema kake ka kuskuren su.
Ka Turanci.
Ba kuma haka ba ne. To dole a samu wannan fahimtar da masu bincike da hukuma. Idan mun gano kaza Zauna a ba da shawara, su kuma su ƙoƙari su ga yadda za su yi. Sannan kuma duk masu bincike na lafiya su haɗa kansu. Amma abu mafi muhimmanci shine wajibi ne akan gwamnatocin su kula da lafiyar mata, saboda tana da matuƙar muhimmanci.
To, Profesa, gaskiya muna godiya bisa ga wannan bayani, kuma da ce akwai lokaci kila da mun ci gaba ko kuma mun taɓo sa fannoni daban, amma dai zan so cikin minti 1, matsayinka na wanda ya zurfin bincike, matsayinka na malamin jami'a, misali shehun malami, matsayinka na ɗan arewa, matsayinka mai kishin wannan abu, saboda ba za ka yi bincike abin da ba ka da damuwa a kai ne ba. Faɗa muna wace shawara za ka ba 'yan arewacin Najeriya, shugabanninta da 'yan arewacin Najeriya, domin samun sauƙin wannan matsala.
To, abu dai shine kowa ya yi abin da ya kamata. Da ke mace da mijinki da dangi, kowa ya ƙoƙari ya samu ɗan takaitaccen ilimi na menene ciki, menene alamun ciki, menene alamun matsalolin ciki, yadda in an samu maza za a je a nemi taimako. Sannan abu na biyu, gwamnatoci su ƙara inganta asibitocin, a samar da ma'aikata fi sabilillahi. A arewacin Najeriya, musamman nan ɓangaren, gaskiya muna da ƙarancin ma'aikata. Za a ga ma misali an yara yanzu in ka gama dan ka je ka aikin likita ko aikin jinya, ba lallai ka samu aiki ba. Yanzu a nan jihar, misali jihar Kano, akwai yara wajen fiye da 350 da sun gama aikin jinya, har yanzu ba su da aiki, kuma ba su ishe mu ba. So gwamnati su yi ƙoƙari su ɗauki ma'aikata, sannan kuma samar da kayan aiki a manyan asibitoci da kuma ƙananan asibitoci. Sannan a haɗa kai gaba ɗaya a rinƙa wayarwa da juna kai, domin kamar yadda ce abu ne da kowa sai abin da ya kamata. In aka yi wannan, insha Allahu muna fatan za mu sami rangwamen wannan al'amari in Allah ya so.
Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, yau mun tattauna ne kamar yadda muka ce akan matsalar mace-macen mata masu ciki a arewacin Najeriya, inda kuma muka samu bakuncin Profesa Yusuf Adamu, wanda ke sashen labarin ƙasa da ke Jami'ar Bayero da ke garin Kano. Profesa, muna yi maka godiya ƙwarai da gaske da wannan abin da ka taimaka da shi.
To, masha Allah.
Da fata wata rana, don ba mu ƙare ba, wata rana mu dawo kuma mu ci gaba da inda muka tsaya.
In Allah ya so.
Masha Allah. To, masha Allah. Masu kallon mu, a nan za mu tsaya dole saboda lokaci ya yi. Sunana Altine Kwasakwaci, wanda ke kawo muku wannan shiri koyaushe na ranar wanka, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani abu wanda shahi arewacin Najeriya mu tattauna shi domin samun maslaha. Na gode.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau